لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه ربي وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم وأطلع على الأسرار والحكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلوات الله وسلامه وأنعامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله تعالى وعلى السير عليه أسلم وأحكم، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الله النسم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Annur, wanda ke nan a Wuse a babban birnin tarayya Abuja, a wannan rana ta Asabar 18 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 18 ga watan Turawa, watan Janairu, shekara 2026 da biyar miladiya in sahal khabar, domin gabatar da muhadara ko lakca mai taken hatsarin wanzuwa, tabbatuwa ko gudanar zunubi bayan mutuwar mutum, musamman kuma a wannan zamani na social media, wanda in bracket muka yi mata take da wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ta'ala ya taimake mu. Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda muka sani, hadithi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake mashuhurin hadithi kuma ingantacce, yana bayani akan cewa idan ɗan adam ya mutu, dukkanin ayyukansa za su yanke, sai fa ɗayan ayyuka guda uku. Wannan hadithi al'imamu Muslim ya fitar da shi ko ya ruwaito shi, haka da kuma malaman sunna a littattafansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce, wato ko dai sadakatin jariya, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bi, ko ilimi da ake amfana da shi, aw waladin salihin yad'u la, ko kuma ɗa na ƙwarai wanda yake yi masa addu'a. To wannan hadisi ya shahara, ya yaɗu, kusan al'umma mun san shi. Sannan a lokaci ɗaya kuma akwai waɗansu hadithan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wa'insu abubuwa cikin abubuwan da idan mutum ya mutu to zai ci gaba da samun ladarsu tana shiga cikin akawunt ɗinsa na ayyukan alkhairi. Kusan abubuwa guda bakwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. To mu wannan lakcar tamu za ta kalli ɗayan ɓangare. Idan har akwai ayyuka wa'inda ladarsu tana gudana bayan mutuwan mutum, to wabil aks, akwai kuma ayyukan da su na laifi ne, na sabawa Allah ne. Don haka zunubi da ke shiga littafin rahoton ayyukan bawa to yana ci gaba da tabbatuwa ko bayan mutuwarsa. A bisa wannan malamai suka ce akwai hanyoyi da ɗan adam zai bi ya tsawaita rayuwarsa a duniya.
Misali, shekararsa 70, amma ya yi waɗansu ayyuka da sun kai shekara 1000, kuma shekararsa 70 kawai, ayyukan alkhairi. Har ma malamai sukan yi littafi, akwai daga cikin malamai da ya littafi ya sa masa "Kaifa tutilu umrakal intaji", ya za ka tsawaita rayuwarka ta fuskar abin da za ka iya cimmawa na matsayi da lada da sakamako a wajen Allah, ta yadda ka bar duniya amma kamar kana rayu. To haka kuma akwai ayyukan zunubi wa'inda in mutum ya aikata su ba tare da ya tuba ba, ya nemi gafarar Ubangiji, ya kawar da su kafin mutuwarsa, za su ci gaba da wanzuwa. Don haka sai ya tashi ranar tashin alkiyama, sai ya ga ayyuka na zunubi an rubuta a littafinsa shekara 2000, shi kuma ya san cewa ya rayu shekara 60 ko 70. To amma me ya faru? Domin ya yi su ayyuka ne waɗanda suke continuous deeds, ongoing, suna tafiya. Da haka sai malamai suka ba da tarifi, suka ce ayyukan laifi ko zunubi da sakamakonsu ke ci gaba da gudana bayan mutuwarsa su ne al'amalu wadh-dhunubu allati tuktabu ala sahibiha ko ala al-insani ba'da mautihi, ayyukan da ake rubuta zunubinsu ga wanda ya aikata su bayan fa ya mutu ya bar duniya. Sannan wa yu'azzabu biha fi qabri, a rinka yi masa azaba ba dare ba rana a cikin kabarinsa. Sannan kuma wa qad tatada'afu, wato bi mururil ayyami wal layali, wasu lokuta ma sai a rinka ƙara masa zunubin. Yau an rubuta masa zunubi 1000, to gobe sai a rubuta masa 2000. Me yasa? Domin wanda suka kalli wannan laifin da ya aikata a yau, ko laifin nasa ya zama masu means of motivation, ba su kai adadin wanda suka kalla gobe ba. Wanda suka kalla a jibi sun fi wanda suka kalla gobe. Da haka sai ya zamanto zunubin hauhawa yake yi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ja kunnen bayinsa a cikin littafinsa mai tsarki, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da al'ummarsa hatsarin aikata ayyuka na laifi ko na zunubi, kuma ya zamanto mutum ya bar su suna ci gaba da gudana bayan mutuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratu Yasin cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa mu ne za mu rayar da matattu, sannan kuma mu rubuta ko muna rubuta duk abin da suka gabatar, muna rubuta duk abin da suka gabatar na ayyuka, imma na alkhairi ko na sharri. Haka kuma muna rubuta atharahum, gurabunsu, ma'ana abin da suka mutu suka bari na ayyuka, imma na alkhairi ko na sharri. Al'imamu Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad ibn Al-Farra Al-Bagawiyu Ash-Shafi'i, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda ya rasu a shekara farko-farkon karni na shida, yana faɗa a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil, yana ƙoƙarin fassara wannan aya, sai ya ce fadar Ubangiji inna nahnu nuhyil mauta ay bil ba'th, mu ne muke rayar da matattu ko za mu rayar da matattu idan alkiyama ta tsaya. Allah ta'ala zai maido wa da bayi rayukansu, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sannan sai ya ce fadar Allah madaukakin sarki wa naktubu ma qaddamu min al'amali min khairin wa sharrin. Sannan Ubangiji yana sajjala, yana rubuta duk abin da bayi suka gabatar na aikin alkhairi ko sharri. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Sannan sai ya ce fadar Allah wa atharahum, ay ma sannu min sunnatin hasanatin aw sayya, duk abin da suka sunnanta wa mutane suka zama sila ko sababin samuwar wani aikin laifi ko wata ɗabi'a marar kyau a cikin society ko a cikin ƙasa ko a cikin al'umma, to wannan abun mai kyau ne ko marar kyau, za a ci gaba da rubuta ma wannan mutum da ya ba da contribution wajen tabbatuwar wannan abu. Shi yasa sai ya kawo athari ko hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yana cikin Sahihul Imami Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay, ko la yanqusu dhalika min ujurihim shay. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi ne saboda wani abu da ya faru. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa, sai ga wasu Larabawan ƙauye sun zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga yanayinsu suna cikin tsananin buƙata, suna cikin wahala ta rayuwa. Da haka sai ya tashi ya khutuba, ya gode wa Allah, ya kwadaitar da sahabbai akan ciyarwa, bayar da sadaka da taimakon mabukata. To amma sai aka samu matsala, sai sahabbai ba su yi responding ba nan take, sahabbai ba su yi abin da ya kamata ba, har sai da fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam yanayinsa ya canza. Ana nan da wani mutum ya fahimci haka, sai ya tashi ya shiga gidansa, sai ya fito da kayan abinci ya kawo ya ajiye. Sai wani mutum ya gani, shi ma sai ya tashi ya shiga gidansa, sai ya zo da wasu kayan abinci sai ya ajiye. To da wa'innan mutane guda biyu suka buɗe ƙofa, sai sauran mutane kowa ya tashi ya dinga mai yana kawo nashi gudunmuwa, yana kawo nashi gudunmuwa, har sai da aka tara tulin abinci da sutura guda biyu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murna, ya yi farin ciki, alamun farin ciki da jin daɗi suka bayyana, sai ya miƙe ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay. Hadisin yana da lafuzza daban-daban. Sannan wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce, duk wanda ya sunnanta wata sunna, ya jaddada wani aiki, ya reforming, ya yi motivating ɗin mutane suka aikata wani aikin da dama yana da asali, yana da tushe a addini, to yana da ladar wannan abin da ya yi. Sannan yana da ladar duk wanda zai yi aiki ta sanadiyar ƙarfafawarsa, ta sanadiyar gudunmuwarsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Mukalla, har zuwa ranar tashin alkiyama. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ɗayan ɓangaren, ya ce haka kuma duk wanda ya sunnanta wa al'umma wani aiki marar kyau, ko ya ƙarfafe su, ko kuma laifi ne mutane sun manta da shi, sai ya zo ya tuna masu, ya mishi kwaskwarima, ya sake dawo da shi a cikin al'umma, to fa alaihi wizruha, wannan aikin da ya akwai zunubi da yake da shi, wa wizru man amila biha, da kuma laifin duk wanda, zunubin duk wanda ya aiki da wannan abin da ya reforming ko ya ɗaukakin sarki cikin Suratun Nahli, Ubangiji yake cewa wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asnahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Ubangiji subhanahu wataala yana bayani dangane da mushrikai. Aka tambaye su me Ubangijinku ya saukar, sai su ce wai asatirul awwalin, tatsuniyoyi na mutanen farko. Suna denying cewa Alkur'ani ba littafi ba ne saukakke daga Allah. Sai Ubangiji ta'ala ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah, dan su ɗauki kayan nauyi, ma'ana laifin, sakamakon laifin ayyukansu munana ranar tashin alkiyama, kamilatan, complete.
Wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilm, da kuma laifin zunubin wa'inda suka ɓatar ba a bisa ilimi ba. Allah ya ce ala sa'a ma yazirun, tir da abin da suke ɗauka na kayan laifi ko kuma abin da suke aikatawa na zunubi, abin da za su ɗauka na zunubi da kayan laifi ya munana. Sai al-Imam al-Baghawi ya sake kawo wani athari daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man da'a ila hudan falahu ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay. A wani lafazi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man da'a ila hudan falahu ajruha wa ajru man ittaba'ahu ila yawmil qiyamati la yanqusu dhalika min ujurihim shay. Duk wanda ya kira zuwa ga shari'a to yana da ladar aikin da yayi, yana da ladar aikin duk wanda ya bi shi har zuwa ranar tashin alkiyama, ba tare da an rage wani abu ba a cikin ladarsa ko ladar wa'incan. To sai manzo Allah ya faɗi ɗayan ɓangaren da yake da alaka da topic ɗinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man da'a ila dalalatin, duk wanda ya kira mutane zuwa ga bata, zuwa ga wani aiki na laifi, ko ya samar masu da aikin, ko ya ba su shawara suka aikata, ko ya karfafe su, ko sun rasa yadda za su yi, sai ya ce ai ga yadda ake yi, kaza da kaza da kaza za a yi, sai kawai a wuce. Sai suka fara aikatawa. To daga wannan lokacin duk wanda ya aikata aikin ta wannan channel din har zuwa ranar tashin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaihi wato ithmuha wa athamu man tabi'ahu ila yawmil qiyamati la yanqusu min athamihim shay'an, da kuma zunubi da laifin duk wanda ya aiki da wannan aikin da ya jaddada ko ya samar har zuwa ranar tashin alkiyama, ba tare da an rage wani abu na zunubinsa ba ko zunubin wa'incan. Ashe idan muka kalla yan uwa musulmi, sai mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin girman mutum ya samar da wani aiki na laifi ko na zunubi kuma ya bar shi ya ci gaba da wanzuwa. Sannan idan muka bincika ga ayoyi nan da yawa a cikin Alƙur'ani, Ubangiji ta'ala ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, wanda wannan ma malamai sun fassara cewa wa akharat shi ne abinda mutum ya bari na ayyukan laifi ko zunubi suka ci gaba da wanzuwa bayan mutuwarsa. Al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir haka ya fassara wa'innan ayoyi da muka karanta, duk da akwai wasu fassarorin da ba wa'innan ba. Haka al-Imam ko al-Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di cikin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, haka su al-Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an da sauran manya-manyan malaman tafsiri. To akwai hadisin da ke ƙara nuna mana hatsarin mutum ya samar da wani aiki na zunubi, ya zama shi ya initiating ɗinsa, ko kuma ya zamanto ya mutu amma sai ya dawo da shi, ko kuma a shi ya ba da hanyar da za a bi a canza abin a yi masa kwaskwarima, amma dai sabon Allah ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Imam al-Bukhari da kuma al-Imam Muslim. Lafazin al-Imam al-Bukhari yake cewa haddathana al-Humaidi, haddathana Sulaiman, haddathana al-A'mash an Abdullah bin Murra an Masruq an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam laysa min nafsin tuqtalu dhulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun minha wa rubbama qala Sufyan kiflun min damiha kana awwalu man sanna al-qatl. Mu ji wannan hadisi da kyau yan uwa musulmi. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito cewa al-Imam al-Humaidi ya gaya masa wannan hadisi, shi kuma malaminsa Sulaiman ya gaya masa, shi kuma malaminsa al-A'mash ya gaya masa, Sulaiman ibn Mihran kenan al-A'mash, shi kuma ya ji daga Abdullahi dan Murra, Shi kuma ya ji daga Masruq, Masruq ya ji daga Abdullahi dan Mas'ud. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce laisa min nafsin tuqtalu zulman, ba wata rai da za a kashe ta a bisa zalunci, a zubar da jininta ba tare da ta cancanci a zubar da jinin. Duk wani kisan kai da za a yi a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun minha, face ɗan Annabi Adam wanda ya fara yin kisan kai a duniya yana da kaso na zunubin wannan ran da aka kashe. Mai riwaya yake cewa, Suleiman kenan, ya ce da yawa Suleiman yakan ce kiflun min damiha, yana da wani sakamako na zunubi, wani kaso na zunubi da za a bashi saboda zubar da jinin wannan mutumin da aka yi. Me yasa? Li'annahu awwalu man sanna al-qatl, domin shi ya fara sunnanta kisa, shi ya fara yin kisa a duniya. Ga kissar sunan a cikin Suratu Al-Ma'ida: watlu alaihim naba bani Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ya ce ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah ish rabbul alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. الله يتي من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Anan kissar su ta kare, mun san abin da ya faru kissar Qabil da Habil, idan sunan sun tabbata, sunayen sun tabbata, kissa ce sananniya. Me muke so mu kai gare shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rai da za a kashe a bisa zalunci face Qabil yana da wani kaso na zunubi har zuwa ranar tashin alkiyama. Li'annahu awwalu man sanna alqatla, domin shi ya fara sunnanta kisa. Ba a san kisa ba a wannan lokacin, shi ya fara yi. To yanzu ka kalla yadda ake zubar da jini, dubi yadda ake kashe mutane. A ce duk wanda aka kashe sai an rubuta mashi zunubi. To da Allah, wani irin kayan laifi zai tashi da su a ranar tashin alkiyama? Me ya ja masa? Saboda ya sunnanta wani abu marar kyau, ya aikata wani abu wanda Allah ta'ala ya haramta. Ɗaya daga cikin magabata, al'imamu Abu Hamid Muhammadu bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Ghazali at-Tusi al-Shafi'i as-Sufi, yana fada a cikin littafinsa Hilyatul Auliya, yake cewa tuba liman mata wa matat zunubu wal wailu at-tawil liman yamutu wa tabaqa dhunubuhu 100 sana wa 200 sana. Yake cewa yu'adhabu biha fi qabrihi wa yus'alu anha ila inqiradiha. Al-Imam Abu Hamid al-Ghazali at-Tusi yake cewa farin ciki ya tabbata ga mutumin da yana mutuwa gaba ɗaya zunubansa sai suka mutu, aka yi murus lokaci ɗaya, yana mutuwa duk wani aikin laifinsa ya ƙare, domin dukkanin ayyukan da ya aikata ba wa'inda za su ci gaba da gudana ba ne ko wanzuwa bayan mutuwarsa. Amma sai ya ce walwailu tawilu, azaba malar adadi ta tabbata liman ya mutu wa tabaka dhunubu, ga mutumin da zai mutu amma zunubansa su ci gaba da wanzuwa.
Da haka sai ya zamanto yu'adhabu biha fi qabrihi, kullum ana masa azaba sabuwa, domin kamar an buɗe masa account ne, kullum ana depositing na me? Na zunubi a cikin account ɗinsa. Sannan kuma ana tambayarsa ya aka aikata laifi kaza, shi kuma fa ya mutu shekara 100, shekara 200, shekara 300. Haka za a dinga yi masa azaba, ana jibga masa zunubi, ana ƙara masa kayan laifi a cikin littafinsa ilan ƙiradiha, har lokacin da wannan zunubin zai daina gudana. Misali a ce ya gina gidan mata, to sai lokacin da gidan matan ya daina functioning gaba ɗaya, to daga lokacin za a ɗauki alƙalami. A'a, ya koya ma wa'insu mutane ciwa-ciwa da yadda za su yi ha'inci ko yaudara ko zalunci, to sai lokacin da gaba ɗaya experience ɗin mutanen da ya koya mawa ya ƙare, wanda suka koya mawa a samu wani disconnection, to daga lokacin ne za a daina rubuta masa zunubin. Amma haka za a ci gaba da rubuta masa har zuwa lokacin da zunubin zai daina gudana. Haka al'imam Abu Ishaq ash-Shatibi, wato ash-Shatibi ba mai Hirzul Amani wa Wajhut Tahani ba, domin shi mai Hirzul Amani wa Wajhut Tahani ya riga wannan da kusan shekara 400. Al-imam Shatibi Abu Ishaq mai al-I'tisam a cikin littafinsa Al-Muwafaqat, wanda sunansa Ibrahim ibn Musa ibn Muhammad Al-Lakhmi Ash-Shatibi. To a cikin Al-Muwafaqat mujalladi na farko shafi na 360 da wani abu, ya sake hakaito wannan magana ta Imam Al-Ghazali, shi ma ya kawo ta, yana haska da bayani akan illar zunubi da bawa zai aikata wanda zai ci gaba da gudana har zuwa bayan mutuwa. Ya kawo misalai, ya yi bayani domin faɗakar da al'umma da kuma nusar da su hatsarin da ke ciki, wanda al'imamu Shatibi Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa ibn Muhammad Al-Lakhmi Ash-Shatibi ya rasu a ƙarshen ƙarni na tara, shekara ta 890 daidai ya rasu. To haka shi ma ya kawo wannan magana ta al-Imam Al-Ghazali a cikin littafinsa, ba al-Muwafaqat nake so in ce, na'am, al-Muwafaqat fi usul shari'a, al-Muwafaqat fi usul shari'a. To haka ya kawo wannan bayani. Da haka ya ku al'ummar musulmi, lalle mu shiga taitayinmu, mu nisanci aikata dukkanin laifuka da zunubai wa'inda idan mutum ya aikata su laifinsu zai ci gaba da gudana, zai ci gaba da wanzuwa. To malamai suka ce akwai nau'ukan zunubai da suke da hatsari wa'inda idan har suna wanzuwa mutum zai shiga cikin tsananin uquba ta Ubangiji ko bayan mutuwarsa. Laifi na farko ko zunubi na farko shine mutum ya kira mutane zuwa ga aƙida wadda take ba ta daidai ba, wadda ta saba wa Ubangiji. Malamai suna kawo hadithin da ke cikin Sahihul Imam Muslim, a Sahihul Imam Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sahabi Abu Huraira yake cewa ra'aitu Amra bana Luhai yajurru qasbahu fi an-nar, kana awwalu man sayyaba as-sawa'ib. A wata riwaya kana awwalu man sayyaba as-suyub. A wata riwaya kana awwalu man baddala dina Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga wani mutum da aka yi a lokacin jahiliya kafin zuwan safa, amma ya ce ya gan shi yana jan kayan cikinsa, hanjinsa a cikin wutar jahannama, ana ta masa azaba, ana ta masa uquba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance shine wanda ya fara canza addinin Annabi Ibrahim a Jaziratul Arab, a yankin Larabawa. Domin kamar yadda muka sani, Annabi Ibrahim ya ɗauko ɗansa Annabi Ismail ko da mahaifiyarsa Hajara ya kawo su Bakka. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Da ya kawo su Bakka, har abin da ya faru ya faru. Da haka kaga wuri ne wanda akwai burbushin addini da tauhidi. To amma ana nan ana nan, Amr ibn Luhai sai ya je ya samo bautar gumaka ya kawo Jaziratul Arab. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a cikin wutar jahannama yana jan me? Yana jan hanjinsa. Me ya ja masa wannan? Kasancewar ya sunnantawa Larabawa wani abu wanda ya saba wa aƙida ta musulunci, ya saba wa tauhidi, ya saba wa tauhidi, ya saba wa abin da Allah ta'ala yake so a yi na a kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da yawa malamai suka ce ai illa liyuwahhidun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Amma sai Amr ibn Luhai ya sunnanta wa Larabawa wannan tafarki wanda ya saba wa aqida ingantacciya. Don haka shi yasa za ka ga da yawa ko a tarihin musulunci akwai wayanda aka yi su suna da rigar musulunci, amma kuma malamai duka sun ittifaki kusan cewa suna iya fuskantar ƙalubale, irin su Hallaj, irin su Ibnu Arabi, ba Ibn al-Arabi ba mai al-Istidhkar, mai at-Tamhid, Ibnu Arabi bi ghairi ma'arifa, wanda yake cewa mal kalbu wal khinzir illa ilahuna. Malamai suka ci kaga aqida ce irin aqidar Khawarij wanda suka assasa ta, suna da wannan laifin. Laifi na biyu wanda mutum zai yi ya shiga cikin tasko, ya shiga cikin matsala, musamman wannan laifin yana da hatsari. Hatsarinsa shine wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Laifi ne da mutum zai yi, shi yana ganin malada za a bashi, amma kuma bai san cewa ya kira makansa ruwa ba. Wani laifi ne? Shine mutum ya ba da fatawa ba a bisa ilimi ba, ko kuma ya halatta wa al'umma wani abu ko ya haramta masu ba a bisa dalili da hujja daga Allah. Ta yiwa shi yana da aya ko yana da hadisi, amma ba haka abin ke nufi ba. Kuma ya zamanto baya da ahaliya, bai cancanta ya zama ya ba da fatawar ba. To wannan hatsari ne babba, hatsari ne mai girma. Ga babban limamin macen a Sheikh Mujahid, hayaka rabbi wa bayyak, ahlan wa sahlan wa marhaba. Don haka sai ya kasance ya bayar da wannan fatawar a bisa jahilci. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin littafinsa Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin yake fadar wata magana, yake cewa wa qad harrama Allahu alqawla alayhi bighairi ilmin fil futya wal qada وجعله من أعظم المحرمات، بل جعله في أعلى في المرتبة العليا في قوله: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa Ubangiji ya haramta bawa ya faɗi wata magana dangane da shi ba bisa ilimi ba, ya halatta wani abu ko ya haramta wani abu ta fuskar fatawa, ya ce abu kaza ya halatta, abu kaza haram ne, ba tare da yana da dalili ba, domin shi mai bayar da fatawa yana buga stamp a madadin Ubangiji. Shi yasa Ibn al-Qayyim yayi wancan littafi ya sa masa A'lamul Muwaqqi'ina. Kaga al-muwaqqi'in su ne masu yin stamp an Rabbil Alamin, a madadin me? Ubangijin halittu. Yace to bayar da fatawa a bisa jahilci ko kuma yin hukunci a bisa abin da ya saba wa Allah da gangan, tare da cewa mutum bai cancanci wannan ba, to Allah madaukakin sarki ya sa shi ya zama cikin mafi girman abubuwan da ya haramta. Kai balma Allah ya sanya shi ya zama shine zunubi mafi girma, ta yadda ya jera laifuka Ko zunubai, amma sai ya rufe da shi a matsayin shine mafi girma. Ya ce Ubangiji ya ce: "Qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan." Ka gaya musu, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Ubangiji na ya haramta alfasha wadda ta bayyana da wadda take ɓoye, ma'ana laifuka na zunubi. Musamman wasu malamai sun fassara alfasha da cewa zina, ko kuma ka ɗauke shi laifuka ne wanda suke ababen ƙi na zahiri da na ɓoye. Wal ithma, Allah ya haramta zunubi. Wal baghya, Allah ya haramta zalunci. Bi ghairil haqq, ba tare da wani dalili ba da zai baka damar ka yi wani abu na ɗaukar fansa. Haka Allah ya haramta an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ya haramta kai shirka da Allah ko ku yi shirka da Allah cikin abin da bai saukar da wata hujja ba. Sai Allah ya ce: "Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu", ko kuma ku faɗi wata magana dangane da Ubangiji cikin abin da ba ku sani ba. Mukalla, ashe kaga sai Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce shi a fahimtarsa an fara da laifi wanda yake shine mafi sauƙi, sai mai bi mashi, sai mai bi mashi, sai mai bi mashi, sai aka kulle da faɗar magana dangane da Ubangiji ba a bisa me ba, a bisa ilimi ba. To a wannan fagen za a ga da yawa mu almajirai ɗaliban ilimi muke afkawa. Na ga wani kilif yana yawo, wani ɗan uwa mai wa'azi yake cewa idan yaronka ya kai shekara 10 bai yi sallah ba, hukuncinsa kisa ne. Me dalilin? Sai ya ce manzan Allah ya ce. Yana ne yana ta yawo. Kaga wannan yana blackmailing din musulunci, domin shi a fahimtar sa fa koyarwa yake, karantarwa yake. Ya manta da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yake cewa: "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda yayi mini ƙarya da gangan, to ya ma zaɓi masaukinsa a cikin wuta. Sura minti nawa? Wanda wannan hadisin sahabbai 98 suka rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Yana cikin al-ahadith mutawatira wanda Abdullahi bin Fodio ya ba da misalin sa a cikin Misbahur Rawi, da yake cewa: "Al mutawatiru alladhi rawahu man yahsulu al-ilmu bima atahu daruratan, idh huwa jam'un istanad lil hissi kibbuhum lada al-urfi yurad lada ittibaq al-kulli in kanat wala addalahum mu'ayyanan fi ma atala." Sai ya ce: "Bal faydu ilmin ka hadithi man kadhab." Shine hadisi na farko da ya kawo. Yace: "Wal haudi wal mar'i ma alladhi ahab, rafil yadaini fi salati bashri wa man bana unzila kullu muskiri kullum muyassarun su'alu munkari nadara masil khufi shakkil qamari bada'a inna ahadakum la ya'malu wa fitanan akhir dahrin tahsulu likulliha tawatur lafzi, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa ƙarya da ganganto ya zaɓi masaukinsa a cikin me? A cikin wuta. Wanda shi yasa za ka ga magabata tsoron fatawa suke yi, tsoron fatawa suke yi. An ruwaito cewa Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, al-Imam ash-Sha'bi, ka san ko kirarin da ake masa, yana faɗar wata magana ya ce: "Ma katabtu sauda ala bayda wa ma sami'tu shay'an illa hafiztu." Yace ban taɓa ɗiga baki akan fari ba, ban taɓa jin wani abu sai da na haddace shi. Duk karatunsa hadda ne, tare da cewa yana da riwaya a ɓangaren almagazi da tarihi da sauransu. Amma akwai tambayoyi na wasu masail kusan guda 10, an tambaye shi wa'annan tambayoyin sau kusan 50 yana kyan amsa su. Har wata rana aka tambaye shi kan wata matsala daga ciki, kamar yadda Abdurrahman Abul Faraj ibn al-Jauzi ya kawo a cikin Sayd al-Khatir. Aka tambaye shi aka ce: "Akar makalla, amma da aka tambaye sa tambaye sai ya ce: 'La adari,' ya ce ban sani ba. Sai wani malami ko wanda ya tambaya ya ce: "Amma tastahayi an taqula la tadri wa anta faqihul Iraq? Baka jin kunya ka ce baka sani ba, alhalin kai ne ana maka laƙabi da faqihul Iraq?" Sai ya ce: "Na'am, la astahi, li'anna al mala'ikata lam tastahi haythu qalat subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim." Yace saboda me zan ji kunya bayan mala'iku lokacin da Ubangiji ya tambaye su, an bi'uni bi asma'i me?
Suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, la ilma lana. Haka al-imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imamu darul hijra, wani mutum ya taso daga wani gari yayo kayan tambaya niki-niki, ce ina mai tambaya ya bani, aka tattara masa, aka yi maraƙuma kaya, ya zo da su garin Madina. Ya Imamu Malik, ma ra'ayuka fi mas'alati kaza? Sai ya ce la adari. Sai ya aje ta gefe, sai ya ɗauko wata, la adari la. Bayan wani lokaci ya ce haba Maliku, na keto garuruwa, na zo da tambayoyi ka amsa, amma kuma ka ce la adari, la adari, la adari, in na koma me zan ce wa mutane? Ya ce yauwa, ka gaya musu sa'alta Malikan faƙala Malikun la adari. Ba shi kenan ba. Da haka yan uwa musulmi, sai mun yi taka tsantsan da wannan. Duk abin da yake da alaƙa da fatawa, dama malamai suna cewa la adari nisful ilm, cewa ban sani ba shine rabin me? Shine rabin ilimi. Ga misalai nan da yawa wanda malamai suke bayarwa. Abu na uku, bari mu tsallake wayansu mu je ga abin da shi da ya fi ci mana tuwo a kwarya, tunda kusan abubuwa bakwai ne na tunanin in faɗa, amma dan uwa ya ce lokaci ya tafi, kila ban wuce minti 5 ko wani abu makamancin wannan. Abu na uku shine wato abubuwa da suke da alaka da social media. Mutum ya je ya rubutu wanda yake akwai kalmomi da suka saba wa Allah, ko ya je ya rubutu wanda ƙazafi ne ga wani, ko sharri ne ga wani, ko wata ta je ta yi bidiyo na batsa ko na fitsara ko hoto na batsa sai ta ɗora ta yi uploading ɗinsa. Kai kuma wai kai mai addini, kana gani sai ka rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga abin da wata yar shirin fim ta yi, ko ga kawai sai ya yada, shi ma sai ya repost. Shi ganin yake ya ƙure, lada zai samu hada inna lillahi. Ai dan uwa, ka taimaka wajen yaduwar me? Yaduwar banna. Duk wanda ya ga wannan abin ta sanadiyarka, ila kiyamis sa'a sai an rubuta maka zunubi, sai an rubuta maka zunubi. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana a yada me? A yada alfasha. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana gafarta wa dukkan masu laifuka, amma banda me? Banda mai yadawa. Da haka lokacin da kaga wata barna, kashe ta ya kamata ka yi, ba yada ta ya za ka yi. Kana iya yada laifi ko zunubi ko wani aiki marar kyau, amma idan ka san za ka tura ma wanda zai iya maganin matsalar, manufarka shine ka san shi yana da yadda zai, sai ka tura masa. A daidai wannan gabar muke kira ga 'yan uwa musulmi mu kiyayi posting na dukkanin abin da ya saba wa shari'a, mu kiyayi yada alfasha, mu kiyayi yada dukkanin abin da yake fitsara ne ko kuma zai gurɓata tarbiyya ta al'umma. Kuma kar mu manta, su wa'inda suke irin wa'innan fina-finan ko suke irin wa'innan hotuna suke yadawa, wani abu ne wanda fa zai tabbata bayan mutuwarsu. Yanzu za ta yi murna ko za ta yi farin ciki bayan shekara 30 'yarta ta ganta tsirara, ko 'yarta ta ganta tana tiƙa rawa, za ta yi farin ciki? Bayan kuma laifi ne da ta aikata, idan dan ta samu followers ne, to ta samu, an biya ta kuɗin a TikTok. Ai da ma galibi abin da ke sa a yi kenan ko followers, saboda su mutane da ma suna son labarai wanda suke sababbi, suna son abubuwa wanda suka sabawa tarbiyya, suka sabawa society na musulmi. Da haka shi suke so su gani, sai su liking, su comment da sauransu. To duka ta samu wannan, amma kar ta manta fa, kamar yadda Ibn al-Wardi yake cewa, wato inna ahna 'ishatan qadaitaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. Wato abinda kake ganin cewa ka samu na biyan buƙata wajen aikata wani laifi, to ka aikata, amma kuma zunubi ya tabbata, kuma ladar laifin ta wuce. Yace waftakir fi muntaha husnil ladhi anta tahwahu tajid amran jalal. Kayi tunani kan makomar ƙarshen abinda kake ganin mai kyau ne. Ke mai yada hoto na fitsara, kai mai yin comedy, Kana wasa da abubuwa wanda suka saba wa shari'a, wani har yayi comedy kan abin da yake ayar Qur'ani ne ko addini ne, sha'ira ce daga cikin sha'airuddin. Duka kar mu manta cewa in mun samu followers ɗin, ƙarshe me natija? An samu kuɗi ko an samu ɗaukaka, an samu followers, an zama celebrities. To ka je ka karanta yanzu, ka je a YouTube ka rubuta top 10, ko kuma ka ce 10 top celebrities regretting becoming famous. Yanzu haka ka je YouTube ka rubuta, za ka gan su, su ne na Turawa na duniya wanda sun kai Sidratul Muntaha wajen zama mai seliko celebrities, amma kuma yau suna regretting. Tun suna rayu regretting suke yi. To ina kuma ga wanda zai mutu ya ci gaba da ganin abubuwa na sakamako marar kyau a cikin littafinsa? Idan dukiya ce yake ganin zai samu, to ya samu. Amma ga Malam Mujahid nan yana karanta mana zuhudu, ko ba haka ba? Ƙarshe za a barta me? Za a barta a tafi, za a bar matsayin a tafi. Ala innar rukuna ala gururin ila daril fana'i min al'ana'i wa qatinuha sari'u adh-dha'ni anha wa in kana al-harisa ala thawa'i. Da haka yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi. Abinda zai faru kenan. Da haka ya ku al'ummar musulmi, mu zama masu yada alkhairi, mu nisanci dukkanin laifin da in muka aikata shi zai ci gaba da wanzuwa. Kuma wannan ta hanyoyi da yawa. A hanyar kasuwanci ne, kar ka taimaka ma wasu ka koya masu wata hanya ta algushu. A hanyar ofis ne, kar ka koya wa mutane yadda za su yi ciwa-ciwa da handama da babakere, domin wannan yana tabbata. To duk wanda ya yi wannan rashin gaskiya, ya yi rashin daidai ta wannan hanyar, in dai kai ka kirkiro, to sai an rubuta maka zunubi. Idan kai kai reforming, sai an rubuta maka zunubi har zuwa lokacin da za a daina aiki da irin wayan. Da haka al'ummar musulmi, mu sani cewa wato al'amurra yadda suke gudana, kowane ɗan adam yana aikata abubuwa ne da zai samu ɗaukaka a wajen Allah, ya samu ɗaukaka a cikin mutane. Don haka kai ne za ka sama wa kanka matsayi a wajen Allah, kai ne za ka bar wa kanka kyakkyawan yabo a cikin al'umma. Ahmad Shauki, Amiru Shu'ara, yana cewa: "Diqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani, farfa'a li nafsika dhikra, farfa'a li nafsika dhikraha qabla, farfa'a li nafsika dhik." Menene baitin ya ɗauki? Diqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani, astaghfirullah, farfa'a li nafsika dhikra, farfa'a li nafsika qabla mautika dhikraha, fadhikru lil insani umrun thani. Kai zaka sama ma kanka wannan kyakkyawan ambato, kai ne zaka sama wa kanka wannan. Daga ƙarshe ina mai kullewa da ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, wanda senta ce, cibiya ce wadda take koyar da al'umma, take ilmantar da su, take ƙoƙarin dawo da mu zuwa ga tafarki na addini, zuwa ga tafarki na koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma muna gabatar da jawabin godiya ga jagororin masallaci da kuma ɓangaren limamai, su Sheikh Mujahid, su Dr. Abdallah, su malamina Dr. Yahya Suleiman Salih, da ɗan uwa Malam Aliyu Tahir Funtuwa, da dukkanin jagororin masallaci wa'inda muka sani da wa'inda ba mu sani ba. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Ta'ala ya ba su ikon ci gaba da gabatar da irin wa'innan ayyuka na alkhairi. Allah Ta'ala kuma ya ba su juriya da haƙuri, domin aiki ne wanda sai an jajirce, sai an yi haƙuri. Haka kuma ina yin addu'a ga fuskoki masu yawa wa'inda ga sanan ina ganin su sama da mutum 20 ko wani a makamancin wannan, wanda na san su duka a wasu masallatai na da muke ba da ko sallar Juma'a ko karatu suka zo. Wasu ina ganin su daga Area 10 suke, wasu daga masallacinmu na Garki, wasu daga Kaltungo da sauran yan uwa, wasu kuma daga ofis. Duka muna masu addu'a, Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mayar da kowa gidansa lafiya.
Ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya gafarta mana kuskuren da muka yi. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilaihi al-marji wal ma'ab.